Mu ai 'yan Kwankwasiyya ne. Kwankwasiyya kuma in ka ce Daddy na radiyallahu anhu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ai ka yi maganar 'yan Kwankwasiyya na jihar Kano da ma na duniya kenan baki ɗaya. Mutum dai in zai magana akan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a hir kowa ya iya bakinsa, bakin kowa shine zai ƙwace shi. Wa ya gaya muku Kwankwaso baya neman taimakon kowa in ba na Allah ba a cikin wannan harkar ta demokaradiyya ta siyasa ta Najeriya gaba ɗayanta? Ai ni godiya ce nake wa mutanen jihar Kano, fatan mu alheri a gare su dama. Tunda Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan jihar Kano, a jiya ya furta cewar ya koma jam'iyyar APC, yanda suka ba da haɗin kai, ba wani fitina, ba wani rigima, ba wani tarzoma, aka yi lafiya aka gama lafiya. Wannan ne ce ta sa nake miƙa cikakken godiya ta ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da mutanen Kano da shi kansa gwamnan jihar Kano. Mu ai 'yan Kwankwasiyya ne. Kwankwasiyya kuma in ka ce Daddy na radiyallahu anhu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ai ka yi maganar 'yan Kwankwasiyya na jihar Kano da ma na duniya kenan baki ɗaya.
Shi wannan jagoran naku Kwankwaso ya fa yi wata magana inda yake cewa duk wanda ya kasance ɗan Kwankwasiyya ne, akwai jinin Kwankwasiyyar a jikinsa, to ko ya shekara nawa a jam'iyyar APC nan zai dawo. Haka duk wanda yake ɗan APC ya dawo cikin Kwankwasiyya, ko ya shekara nawa a wannan jam'iyya ta APC zai koma, ta NNPP zai koma APC.
To alhamdulillahi, ina gode maka da wannan fashin baƙi naka. Ai dama ba yaƙi ba ne, ba dambe ba ne. Shi Rabi'u Musa Kwankwaso radiyallahu anhu, ai alheransa shi ne yake bibiyar manufofinsa. Alheransa na gina matasa a harkar tuƙin jirgin sama, matasa a harkar lafiya ta duniya gaba ɗaya. Yanzu ka duba yanda mutane suke zuwa koyon aikin asibiti, haka suke zuwa koyon jirgin sama. In ba Daddy na radiyallahu anhu Rabi'u Kwankwason ba, waye zai fito da irin wannan garaɓasar? Kano har ta samu irin wannan garaɓasar. Wannan ce ma ta sa shi kansa lokacin da muke neman deputy gwamna a jihar nan ta Kano, yau sai na ji shi yana ihun su ne Kwankwasiyyar ma. To ya ilahi, kai da ka nemi deputy gwamna aka dinga tururuwa, har ɗan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas yake cewa kai dama kukun abinci ne, kai aikin ka dafa abinci a ci ne. Dan Allah dan Annabi, ba ma son kalmomi da za su ringa fusata ire-iren ku. Ku yi mai kyau, mu ma mu yi mai kyau. Mutum dai in zai magana akan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a hir kowa ya iya bakinsa, bakin kowa shine zai ƙwace shi. Amma mu in aka ce ba za a yi baki mai kyau akan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Mustapha Mamman Bature mai liƙafin jarfa, kun fa san ni kuma kun san kuma waye ni, kun san abin da zan iya, kun kuma san abin da ba zan fa iya ba gaskiya.
Yanzu za ku ci gaba da yin hamayya kenan.
Hamayya dama dainawa za mu yi. Wancan da yake magana cewa zai je zai yi aikin da zai zama Biyafara ta dawo, ba shi ne ake haɗa kansa da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wai ai zai je ya iya masa vice president. Wa ya gaya muku Kwankwaso baya neman taimakon kowa in ba na Allah ba a cikin wannan harkar ta demokaradiyya ta siyasa ta Najeriya gaba ɗayanta?
Me ya saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, shi Bola Asiwaju Ahmad Tinubu ya yi hattara, ya yi a hankali, kamar yadda yake gwamnan Lagos 1999 to date ya zo ya zama wannan matsayin da ya zama. Ya sani Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso from 99 to date ba mu da wani politician sa'ansa ko wanda zai iya yin yaƙin da yake yi. Ya kamata ya gane wannan, ya san kuma da wannan.